Labarin da zan baku labari ne da ya faru a gaske, kuma ya faru a makabartar Alwadi, wanda ita ce makabartar da tafi kowace makabarta girma a duniya, kuma sannan tafi kowace makabarta haɗari a duniya. Da farko ta labarin ya fito daga masu haƙa kabari a wannan makabartar su uku, Hani Abu Ganem, Haldal Aljuburi da kuma Haitham. To kamar da na gaya muku da wannan ita ce makabarta mafi girma a duniya, eh gaskiya. Tana nan a ƙasar Iraki, kuma masana ilimin tarihi sun ce tana ba nisa da tsakanin inda take da kabarin Sayyidina Ali. Ta haura shekara 1400, kuma an binne 'yan Shi'a sama da miliyan 6 a cikin wannan makabarta, kuma a har kullum har yau ma ana binne mutane 300 zuwa sama. Su waɗannan mutane guda uku, haƙa kabari shine sana'arsa a wannan makabarta, kuma daga bakinsa aka yi interview da su suka faɗa a 2019. Na farko daga cikinsu ya ce ya shiga cikin wannan makabarta yana tafiya da dare fa, sai ya faɗi wata bakar magana. Kawai ya ji an ɗaga hannu an kantsa masa mari, an ce masa a nan makabartar ba a zagi. Sannan ya ji ana karanta masa ayar Qur'ani a kunne, ya fece da gudu. Tun da ya fita bai ƙara dawowa ya ci gaba sana'ar ba. Shi kuma na biyu, Amir Aljuburi kenan, ya ce ya ji haka kabari ya gama kabari ya fito fa, sai ji ana bibiyarsa a baya. In ya juya ya ga ba kowa, sai ji ana masa magana. Sai ji ana ce masa, akan me zaka tona kabari na ka sa wani a ciki? Wanda a nan take ya ga wata halitta ta koma kamar maciji, kamar tana, sannan ta koma kamar mage, sannan ta koma ƙatar wata halitta. Sannan nan take ta juya ta gamo halitta ƙatuwa mai tafiya, wanda ya tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin halitta mai kaman tsoro kamar wannan ba. Wanda yana ba da labarin shi tun da ranar bai ƙara zuwa makabartar Alwadi ba. Sai kuma ƙarshen wanda zai baku mamaki, shi kuma ɓarawan dutsen makabarta ne. Kun san na gaya muku tsohuwar makabarta ce, to an binne mutane da gwalagwalai da abubuwa masu tsada ne. Shi kuma aikinsa ya bi dare ne nan ya je ya haƙa kabari ko kuma ya je ya ɓantare dutse. To nan ya tsaya a gaban wani kabari ya saci dutsen ya cire fa, sai ji an ɗan dafa shi an ce, "Me kake a wajen?" Nan ta gaban sa ya fara faɗuwa dip dip dip, sai ƙarya yake cewa ai nan kabarin kakansu ne, ya zo can saka cire dutsen ne ya canja. A nan take wannan mutum ya canja kama yake ce masa, ai nan kabari na ne, kuma na ji daɗin da kai ma ashe tsatsona ne da ka zo nan wajen, kuma na ci na gama ɗauke tsatsona a duniya, da haka kai ne na ƙarshe, da haka kai ma bai kamata ka ci gaba zama a duniya ba. Nan take wannan ɓarawo ya fita daga makabartar nan da gudu, ya tona kansa sai yana cewa ƙarya nake, ni ɓarawo ne. Da ya fita ya zauce, duk wanda ya tare shi yana cewa ƙarya yake, ni ɓarawo ne. Da ƙyar daga baya dawo hayacin shi, aka ce ai aljani ne ya tare shi. Wasu suka ce ba aljani ba ne ba fa, ta yi ma mutumin kabarin ne ya tare shi. To don haka Allah ya sa mu dace.